Yawa daga cikinmu nan ba mu san fassarar ayoyin da muke karantawa ba. Fassarar Fatiha, wani shekararsa 70 ba zai iya fassara maka Fatiha ba. Shekara 70 a duniya, wani 80. Me ya fassarar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin? Bai sani ba, amma zai maka faɗa akan komai a duniya. Ballantana ya fassara maka daga sabbih isma rabbikal a'la zuwa qul a'udhu bi rabbin nasi. Da yawa daga cikin mutane suna karantawa a sallah amma ba su san me suke faɗi ba. To karanta alqur'ani da sanin ma'anoninsa sababi ne babba daga cikin sabubban shiriya kuma masu ƙara khushu'i. Allah ya gaya mana inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwa. Lalle wannan alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga tafarkin da yake shine mafi daidaito. Duk abin da kake so ka samu na shiriya, to ka zama kana tare da alqur'ani kuma ka bi shi, zaka ga Allah zai shiryar da kai. A yawaita karanta alqur'ani. Abu na huɗu daga cikin waɗannan sabubba shine at-tafakkuru fi makhluqatillah. Ka zauna ka riƙa tunani akan halittar Allah. Dubi kai kanka yadda Allah ya halicce ka da irin tsarin da in ba a haka ba ne ba za ka yi kyau ba ma. Kyau ba za ka yi ba. Yanzu ka kaddara cewa idanunka guda biyu, ɗaya an sa shi ƙololo a gaban goshinka, ɗaya kuma a ƙeyarka. Ina kyau a irin wannan siffa? Amma Allah ya sanya maka su a gaba, ya sanya maka hanci, ya sa baki, aka yi ado da gira a cikin bakin, aka zayyana shi ga harshe, ga leɓatu, ga abin da zai kakkare. Duk abin da aka yi ba wannan tsarin ba za ka ga ba za ka yi kyau ba. Ka duba sauran halittu, ka duba sama, ka duba ƙasa, yadda Allah ya fi ƙarfin a ce wannan abin wai wani abu mai suna nature shi ne ya zo da shi ba Allah ba, ko a ce coincidence ne, ai haka kawai abin ya faru. Wannan abin ba haka yake ba. Allah ne mahalicci, alhakim, almusawwir, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Shine mai suranta ku a cikin wato a mahaifa yadda yake so. To Allah shi ya komai. Ka zauna kai tunani akan wannan, shi ma sababi ne da zai sanya ka cikin shiryayyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya gaya mana a cikin Alqur'ani, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Abu na gaba daga cikin sabubban shiriya, zama da salihai, zaɓen abokai, ka zaɓi mutanen kirki ka zama tare da su. Duk mutumin da ba zai amfane ka ba gobe kiyama ya zama maka sababin da za ka shiga aljanna, to maza maza daga yau ka rabu da shi. Duk mutumin da zai haɗa ka da shaiɗan ku saɓa wa Allah, ya ziga ka cikin harkar abin da zai nesanta ka daga Allah, daga yau ka rabu da shi. Duk mutumin da zai zama sababin ka shiryu, ka tsaya akan tafarki, ka bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, gobe ka shiga aljanna, to maza maza ka neme shi. Wannan shine abokin tafiya. Akwai shi ma ayoyi da hadisai akan wannan, dole mu ƙyale saboda lokaci. Abu na shida daga cikin waɗannan sabubba, addu'a. Kar kai girman kai akan addu'a. Daga hannunka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yas'alullaha alhuda, haka yake cewa, ya Allah ina roƙonka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina. Kuma gashi ya fi kowa shiriya, shine shugaban shiryayyu, amma yana roƙon Allah shiryar da shi. To kai waye da ba za ka roƙi shiriya ba? Daga hannunka ka roƙi Allah, ya Allah, wannan hali da ake ciki da taɓarɓarewar harkokin ilimi da karantarwa da rarrabuwar mutane da tasharzumin da ya damu mutane, wannan yayi nan, wannan yayi can, wannan yayi can, ya Allah ina roƙonka ka ɓuya a ɗakinka kai kaɗai lokacin da zaka kwanta, Ka ce, ya Allah, duk rarrabuwar kan nan, wannan sun bi kaza, wannan sun bi kaza, Allah ka shiryar da ni zuwa ga abin da kai ka yarda da shi, kuma shine abin da ka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kana roƙon wannan, wallahi Allah ba zai barka a cikin bata ba. Za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana kusantar da kai cikin abin da ya shafi shiriya, kuma ya kusantar da kai zuwa gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya buɗe mana ƙofofi da kuma hanyoyin da za mu samu shiriya. Allah ya nesanta ɓata daga gare mu, ya kuma nesanta mu daga ɓata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka shiriya. Allah ka ɗora mu akan tafarki, tafarkin annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka bar mu da mu da 'ya'yanmu da matanmu da dukkan masu ƙaunar mu. Allah kar ka bar mu mu ɓace. Allah ka dawo da mu kan hanya. Duka rarrabuwar kai da ta damu mutane, shugabannin addinai ko masu jagorancin al'umma a addini, kowa yana kiran mutane zuwa ga abin da ya ga dama, wasu daga son zuciyarsu, wasu kuma hanyoyin da suke samun abinci ya rufe musu ido, ba za su bi hanyar da Allah yake so, hanyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita ba. Ya Allah, ka ceci al'umma daga batan irin waɗannan mutane. Allah ka haɗa su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan tafarkinsa, akan shiriyarsa, akan hasken sunnarsa. Allah ka ɗora mu baki ɗaya akan wannan tafarki. Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya ƴan uwa musulmi, ƙasar mu tana buƙatar addu'a a irin shekarun da ta kai na zamantakewa da haɗin kan ɓangarorinta. To muna buƙatar addu'a, Allah ya shiryar da mu, Allah kuma ya ɗora mu akan haske daga gare shi, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka sa albarka ga wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ka sa albarka a duk wanda ke zaune a cikinta daga cikin musulmi. Allah ka shiryar da kuma wanda ba musulmi ba. Allah ka haɗa kanmu wajen zama lafiya. Duk wani abu da wani ko wata ƙungiya ko wata ƙasa ko wata al'umma za su ƙulla domin cutar da mu da wargaza mu, Allah ka wargaza wannan manufa ko wannan mutumi ko wannan ƙungiya ko wannan ƙasa daga cutar da mu. Allah ka bar mu cikin kwanciyar hankali da zama lafiya da kyautatuwar tattalin arziki da kuma samun abin da za a ci a bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ƙara wa shugabannin wannan ƙasa ta mu basira. Allah kada ka bar su da dabarar su in sun yunƙurin za su aikata wani abu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sanya su aikata abin da zai zama mai amfani, ba abin da zai zama mai cutarwa ba. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.